أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin na Sayyidina Abu Huraira radiyallahu an a yau maricin Litinin, 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, 3 ga watan Maris, 3 ga watan uku kenan, shekara ta 2025. Jiya mun kwana a kan aya ta 13 cikin Suratul A'la, gaba ta ƙarshe ta ayar, wato aya ta 14 zuwa 19, su ne abin da suka rage mana mu kammala wannan aya. Kuma karatu ne mai yawa, karatu ne mai cikakken amfani, mai tarin albarka. Muna roƙon Allah ya yassare mana shi, Allah ya sa idan mun karanta mu aiki da abin da muka karanta. Karmakallahu, qad aflaha man tazakka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Hakika wanda ya tazkiya, aflaha, yayi rabo. Wannan kalmomin biyu duka manyan kalmomi ne a Arabiya, da falah da tazkiya. Alfalah sun ce kalimatun jami'atun li kulli khair, dafi'atun an kulli shar. Alfalah kalma ce da duk inda alheri yake ta tattaro shi yana cikinta, sannan duk inda sharri yake ta tunkuɗe shi baya kusa da ita. Don haka da Allah ta ce qad aflaha almu'minun, yana nufin mu'minai sun kuɓuta daga sharri, sun samu alkhairi. Wa ma'anaha alfawzu bil matlub wan najatu min al marhub. Abinda kake so ka samu shi aka yi rabo, abinda baka so ka tunkuɗe shi nisance ka. To sai ce kad aflaha man tazakka, wanda ya taskiya ya rabauta. Menene taskiya? Zakka yuzakki zakatan ay tahara, tsarkakewa kenan. Ko kuma zaka yazku zaka'an ainama wazdada, ya daɗo ya ƙaru kenan. To idan mun yi cikakken bayani game da taskiya, za ku gane duka waɗannan ma'anonin na Arabiya guda biyu suna cikin wannan aya. Sawa'un mun ce tazkiya tana nufin tsarki ko tazkiya tana nufin daɗuwar abu da ƙaruwarsa.
Tazkiya da tarbiya kalmomi ne biyu da ma'auninsu ɗaya, jigonsu ɗaya, tafiyarsu ɗaya, ma'anarsu ma ɗaya. Qad aflaha man tazakka, wanda yayi tarbiyyar rayuwarsa, wannan yayi riba. Shi yasa Allah ta'ala ya ɗora wannan aiki akan manzonsa. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Abu na farko ya karanta mana ayoyi, abu na biyu yuzakkihim, ya mana tarbiyya. Shi yasa malamai suka tsananta ma waɗanda ke kushe sahabbai, suka ce domin annabi ne Allah ya ce musu tarbiyya, in ka kushe tarbiyyar su dawa kake? Duk wani basarake misali, ai takamarsa fadawansa ko takamarsa 'yan majalisarsa. To in ka ce shugaban ƙasa mutumin kirki ne, ma duk ministansa ɗan iska ne, kaga da shi kake. To wannan fa ya wuce nan, malami da 'yan makarantarsa ne, shekara 23 yana renonsu, yurabbihim yuzakkihim. A tarbiya da a tazkiya muka ce ma'anansu iri ɗaya ce. Malaman tarbiyya suna da makaranta biyu dangane da maganan tarbiyya. Wannan kuma ilimi ne da yana komawa ga mu ce psychology. Shin wai shi ɗan adam ga usuli mutumin kirki ne yake lalacewa a buƙaci a keɓo shi a gyara shi? Kenan tarbiyya gurɓataccen abu ne muke so mu gyara. Wannan makaranta ta farko kenan. Ko a tun farko ɗan adam Allah ya halicce shi da halal, Allah ya halicce shi da naƙasu, tarbiyya ita za ta kawo masa kamala. Wannan makaranta ta biyu kenan. Ladan, wacce makaranta kake? Eh, kana ganin ɗan adam daman na ƙwarai ne, yanayi ke canza shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Kowa na ƙwarai ake haifuwarsa, iyayensa su bai da shi mushriki ko su bai da shi kirista ko su bai da shi ba majushi, amma kowa akan fitra ta musulunci ake haifuwarsa. Kenan kowa na ƙwarai ne, amma bi'a ke lalata shi, sai mu ci a yi tarbiyya a gyara shi. Kun yarda da wannan makaranta? To ita ko ɗaya makarantar abin da take cewa a kowa na da matsala, haka Allah ya yi mutane, amma suna buƙatar gyara. Shi yasa da ya zaɓi annabinsa sai ya aiko mala'ika Jibrilu tun annabi Muhammadu yana matashi, yana a ce yaro, ya kwantar da shi, ya tsaga ƙirjinsa, ya cire wannan rabon shaiɗan a jikinsa, ya yi wurgi da shi, ya zo da tost, ya zo da tasa ɗauki da ruwan Zamzam cike da hikima, ya wanke ƙirjin, ya wanke zuciyar, ya kama ya ɗunke. Don haka shi kaɗai ne wanda ba ya da matsala, don daman inda matsalar take Jibrilu ya cire ya jiba da ita. To wannan makaranta ita ko kun yadda da ita? A ku zaɓi guda dai. Da su kun ce kun yadda da waccan makaranta, yanzu kun yadda da wannan, to wacce za mu ɗauka? Eh, ni ina cikin ɗaliban wannan makaranta ta biyu, masu ganin cewa ɗan adam daman da illa Allah ya halicce shi, kuma a matsayin gwaji da jarrabawa ta ya gyara kansa. Ka za ka fahimci wannan in kana bibiyar Alƙur'ani, kaga abubuwan da Allah ya sifaita ɗan adam da su. Na dudduba na samu sifofi sun kai kamar guda 20 wayanda Allah ya yi maganar ɗan adam da su Alƙur'ani kuma ya sifaita shi da su, wanda in babu tarbiyya to lalle ɗan adam da su zai tashi. Zan karanto wasu, ƙila ba dukkan su ba a ciki, kamar yadda Allah ta lakita wa khuliqal insanu da'ifa, ɗan adam rauni gare shi. Kaga shi wannan raunin ne ya ba shi ɗan dama gare shi. Da tun farko kwakwara ne, shaidan bai sai wutar da shi ba. Kuma baka mamaki ya aka yi Iblis ya sulale ya shigo aljanna ya yi ma Annabi Adamu dabara. Wa qasamahuma Inni lakuma lamina nas, ya rantse musu da Allah nasiha yake musu bisa yaudara da cin amana, saboda raunin da suke da shi. Kaga a wata ayar Allah ya sifaita ɗan adam da abubuwa guda biyu, da zalunci da butulci. Allah ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kafa. Ni ba zan ƙirga sifofin ma, ina su ku ƙirga su, ina son mu kai ga ko 12 ko abin da yafi, ila ma mu kai ga 20 ɗin. Innal insana la zalumun kaffar, hakika dan adam mai yawan zalunci ne. Kamar can da Allah ta'ala ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Zalunci ya dawo an mai gurbin butulci da jahil da me da wauta, shine jahula. Mun kai ga sifa biyar fa, ku kula. Ta farko ad-daf wa khuliqa al-insanu da'ifa. Ta biyu zalumun kaffar. Ta uku sai ka ce zaluman jahulan. In kun hada nawa muka samu? Huɗu ko biyar? To shi maganan cewa dan adam butulu ne, Allah ya yi ta magana cikin Alkur'ani. Wa idza massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyyah falamma najjakum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura. Wa kana al-insanu kafuran. Dan adam ya kasance mai yawan butulci inji Allah. A wani wuri Allah ce wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a innal insana lakafurun mubin. Dan adam butulu ne, butulcinsa a fili yake. Kenan tun ga halittar dan adam an halitto shi butulu. Me zai gyara shi? Tarbiyya. Wata sifa ta gaba shine Allah ta'ala ce wa yad'u al-insanu bi-sharri du'a'ahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Dan adam gaggawa ce da shi, gaggawa ce da shi. La yas'amu al-insanu min du'a'il khair. Dan adam bai gajiya da roƙon alkhairi. Wata rana in aka maka bushara da abun, aka ce za a baka abu, sai ka kasa bacci. Me yake ja wannan? Ajula, gaggawa. To a wannan ayar da na kawo, la yas'amu al-insanu min du'a'il khair, sai Allah ce wa in massahu sharru fa dhu du'a'in arid. In matsala ta same shi zai kankan da kai, yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, addu'a mai yawa mai faɗi. Dama ina san biyan buƙata fa. A arada wa na'a bi janibi. Wa idza massa al-insana ad-durru a'rada wa na'a bi janibi. A'rada wa na'a bi janibi. Wa idza an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bi janibi. Wa idza massahu ash-sharru, wa in massahu ash-sharru, ba wannan ba, in massahu ash-sharru, wa idza massahu ash-sharru ne, wa in massahu ash-sharru tafussilat. Nan ta Isra'i nake nema. To duk alarmomi sun yi kwatakes. To Allah ta'ala wata ayar ya ce qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Ubangiji ɗauke suke ce inda mun ba ku taskokin Allah, to lallai da kun jimƙi hannaye, saboda daman ɗan adam, kullum antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, taskokin rahama Ubangiji inda hannun jama'a suke, Allah ya ce da sun damƙe su. Kun ga abinci da yake ana daɗewa ba a ci ba kuma ba a mutu ba, sai Allah sa ‘yan adam suna da hannu gare shi, kuma shi yasa mutane sai suka zama marowata. Ruwa su ma ana daɗewa ba a sha ba, Amma sai Allah ya rage hannun 'yan adam a ciki, sai ya yi ƙoramu, ya yi gulabe, ya yi rijiyoyi, ya saukar da ruwan sama. Haka ne ko ba haka ba? Amma a haka ɗan adam wani sai ka nemi ruwa a gidansa ya kulle famfon, ya tona rijiya kuma ya ce ba a sha. Wa kana al-insanu qaturan, ɗan adam marowaci ne. To numfashin da muke shaƙa fa, wannan kowace daƙiƙa kana buƙatarsa, sai Allah ya ɗauki hannun mutane a kai. Don inda ya hannun mutane ke, wallahi wani ya fushi da kai, wani ma fa in matarsa ya fushi da ita, wallahi ran nan za ta mutu, inda hannunsa numfashi yake. A wata yar Allah ta'ala ce, wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Dan adam ya kasance ya fi komai yawan jayayya. Saboda in kaga mutum na jayayya kawai bai yi tarbiyya ba ne, amma haka Allah ya yi dan adam da jayayya. Wanda ya tarbiyyantar da kansa ya fahimci jayayya ba abin ƙwarai bace, to shi sai ya gyara. Wannan a Suratul Kahfi kenan ko? Can ba mun karanta wa kana al-insanu ajula ba? Nan sai Allah ce khuliqal insanu min ajal sa'urikum ayati fala tasta'jilun wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Annabi ka ce za a tashi, to ya kiyaman nan da yake yaushe ce? Ya Rasulullahi, mata sa'a? Qala ma a'adatta laha. Manzo Allah, wai yaushe za a tashi kiyama? Ce bai kai mata tanadi ne, me kuke gaggawa, za ta zo. Khuliqal insanu min ajal, an halicci dan adam cikin yanayin gaggawa. Sa'urikum ayati fala tasta'jilun, duk ayoyin da kuke za ku gani, kar ku yi mini gaggawa. A Suratu Yasin Allah ce, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin. Husuma kada akwai husuma, akwai rigima, akwai gardama, akwai jayayya. A Suratul Ma'arij Allah ce, innal insana khuliqa halu'a. Kaga nan khuliqa, dan adam an halicce shi halu'an, mai hadama. Sai Allah ya fasara halu'an din don kalma ce mai dan nauyi, tace idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a illa almusallin. Sai masu tarbiya. Kaga sallah tana cikin hanyoyin tarbiya. In sharri ya same shi ya fi kowa raki, in alkhairi ya same shi sai ya tura cikin gida ya kulle, kar kowa ya samu. Abinci muke rabo fa, amma sai a ba liman, a ce wannan na liman ne, buhu 5, buhu 20 na 'yan kwamitin masallaci, a tabbatar na'ibai da ladannai sun samu, sai ya tura gida ya kulle. Bayan kwana 3 sai na'ibi da ladan da wasu masallatan su, gafarta mala, wallahi ba mu samu ba. Ci ai kuma mun aika muku na ku, wallahi malam bai zo gare mu ba. Halu'an, ɗan haɗama ya sa cikin gida ya rufe. Allah ta'ala ce, innal insana li rabbihi lakanud. Lakanud, dan adam akwai taurin kai, kuma walli rabbihi, Allah ma yake ma taurin kai, shi da ya halicce shi. To kaga duk irin wannan sifofi me suke buƙata gare ka kai dan adam? Tarbiyya, don ka gyara kanka, don ka canza kanka. A wata rana ce, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam akwai daga, dan adam akwai wato diga, akwai zuba, akwai girman kai. An ra'ahu istaghna, da ya ga ya wadata shikenan sai ya riƙa raina mutane, ya riƙa wulaƙanta bil adama. Duka ɗabi'u ne waɗanda in ka yi gyara za ka gyaru. Wan nafsu ka tifli in taftimhu la in tatruku shabba ala hubbin rada'i wa in taftimhu yanfatimi. Haka mai Alburda ya ce ko rayuwar ɗan adam kamar jinjiri ce, in ka bar shi ya tashar nono babu sadda zai daina, amma in ka yaye shi zai yayu. So rayuwarka ga abubuwan da Allah ya halitta mata su, Amma da ƙarfi za ka facce ka hana mata. Sai Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adira. Ɗan adam ya san kansa, ko da ya yi ta ba da hanzari, ya yi ta ba da uzuri. Wato ma'ana duk abin da muke muna sane da kawunan mu fa. Yanzu mutane suka zo suka aza ka, suka ɗaga ka, suka gwada ma kafi kowa daraja. Misali kai malami ne, kafi kowa ilimi, kafi kowa hikima, ai kafi kowa iya wazi, ai kai ne malami, kai ɗaya ne malami na Allah. Balil insanu ala nafsihi basira. Ƙarya ne, kai ka san kanka, ka san abin da tsakaninka da Allah. Ko kuma kai mai mulki ne, kana wawashi dukiya, kana barna, mutane can suna mutuwa da yunwa, dukiyarsu kana almubazzarantar da ita yadda kaga dama, amma kuma sai fada su zo su ce Allah ya taimake ka, duk ƙasar na addu'a yake maka. Ai wallahi ranka in gwamna ne, wallahi ranka ka ba sauran gwamnoni kunya. Duk gwamnoni yanzu sun rasa maya za su kare kansu saboda irin ɗimbin ayyukan da kake. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. To kun ga ayoyin suna da yawa, amma makasudi cikin wa'inda na kawo sifa nawa kuka fitar masu lissafawa? To an wani ya kai 21, kai kana 16. Ni na san ba za su kasa 20 ba. Wa'innan na ɗebo kenan a cikin Alƙur'ani, amma na yi ta faɗi ba yau ba, ina son a yi dirasa akan annafsul insan, duk da yake ba mamaki an yi, hannuna bai kai gare shi ba. Ya kamata a ce misali department na psychology, amma fa inda akwai musulunci, su yi wani bincike game da ɗan adam da ɗabi'unsa cikin Alƙur'ani, ya Allah ya sifaita ɗan adam. Amma wannan ba shi kaɗai ne natijar ba, sakamakon ya kuma Alƙur'ani ya gwada ɗan adam zai gyara kansa. Da wannan shi ne mafi muhimmanci. Alƙur'ani ya kasa mana tazkiya ko kuma tarbiya kashi biyu. Akwai at-takhliya, akwai at-tahliya. Shine wani ya tambaye Sheikhul Islam Abul Abbas Ibn Taymiyyah rahimahullah, yace gafarta malam, da yawan istighfari da yawan tasbihi wani aggaba? Sai ce in tufa yana da datti wankinsa aggaba, in kuma yawonku sa masa turare aggaba. Kun gane karatun? Kun gane at-takhliya da at-tahliya? At-takhliya shine ka wanke kanka. Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir, qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Thiyabaka anan malamai da sun ce ba wannan tufan na jiki ake nufi ba, zuciyarka ake nufi. Wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur, ka kaurace ma gumaka. Saboda haka tsarki na farko, tazkiya ta farko da ɗan adam ke bukata, ya tashi daga kafur ya koma mu'min. Tazkiya ta farko da ɗan adam ke bukata, ya gano ubangijinsa ya tsaya gurinsa. Fiƙa yau yunwa kake ji ko ƙishirwa? Kenan ɗan adam buƙatarsa ta farko a wajen taskiya shine at-takhliya, ya kubuta daga shirka, ya rabu da bin wani Allah, ya koma ga Allah shi kadai. Sannan ya kubuta daga taba'iyya ga wani manzon Allah, ya zamo manzon Allah ne kadai wanda zai dora shi akan hanya, sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Annabi shine abin koyinku. So kenan takhliya ta farko, ka bar kowa wajen karanta wakka, ka kama karanta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, takhliya ta uku, ka wanke kanka daga cutarka ta isa ga mutane. Kamar da lace wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Kaga wannan ma ana sa ta cikin wannan ayoyin. Ashuh da marowaci ne. Tun halitta ka an halicce ka da son mallaka abu, to saboda in ka mallake shi, raba ka da shi na da wuya.
Za ka ga yaro ya ɗauko abubuwa ba ma masu amfani bai ce nawa ne, baba, wannan nawa ne. Son mallaka, wannan son mallaka shi ke bayuwa zuwa ga rowa, karka ba wani. Idan ya nisa sai ya kai ga hasada, in wani ya samu ka ji haushi. To a tahliya ita ce farko, sannan me? Sannan a tahliya. Idan ka tsarkake kanka, babu shirka, babu bid'a, babu sabon Allah, ga ka kana bin manzon Allah, ka kyautata mu'amalarka da mutane, sharrin ka bai isa zuwa gare su. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na ƙwarai shine wanda musulmi ba sun kuɓuta daga cutar hannunsa da cutar bakinsa. Duk da bakinka ya zama kana aibanta musulmi, kana zagin musulmi, kana cin mutuncin musulmi, to ba ka da tarbiyya. To bale ya zan kai amfani da hannunka ka yi duka, ko ka yi amfani da hannunka ka yi wata bakar signature wadda za ta kwashe arzikin mutane, ta yi sama da faɗi da su. To idan tahliya ta samu, sai abin da ake kira at-tahliya. Ita kuma tahliya tarqiya ce, ma'ana promotion ake so kai ma rayuwarka. Allah ta'ala ya halicci rai, innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Allah ya halicci ran ɗan adam da son barna, ɗan adam da son sharholiya. Yanzu da wani muke zagi a nan farfajiyar masallacin da ma ba ta ɗauke mutane. Mutane suna son su ga an yi zagi, mutane son su ga mai girma an zubar da girmansa, mai daraja an ci mutuncinsa. Mutane na son su ji ana ashariya. Tun da na fara karatu ba ku yi kabara ba, amma inda na fara ruga ashariya da yanzu bai za ku yi ba nasiha za ku yi ba fa, ba ta ku gafarta malam, karatu ne muke fa, malam kujera annabi ce, ka ji tsoron Allah. Ina kabbarori za su ingiza ka sai ka je kai tai. To kana wannan amaratun bisu, sai ka yi ƙoƙari ka yi promotion, ka yi tarbiyya, sai rayuwarka ta koma lawama. Fala uqsimu bin nafsi lawama. Ka fara zargin kanka, kai amma dai fa ban kyauta ba, wai yaushe zan gyara? Duk wanda rayuwarsa ta tashi daga ammara ta je ga lawama, ya kusa ya tsallake. Ai ba sau ɗaya ba na ba ku labarin cikin magabata wanda 'yan fashi suka zo gidansa da rana. Ina ji wannan har cikin abokin fira na rubuta shi, labari ne na gaskiya, yana cikin Siyar A'lamin Nubala na Zahabi. Suka yi fashi, suka ɗibi abin da suke so. Kafin su fita sai suka ji ƙanshin miya. Sai gudansu ya ce gaskiya fashi da yana buƙatar abinci. Sai aka ce aje, sai aka je kicin aka ɗebo, suka ci. Babban su bai ci ba. Sai mai gida ya ce masa, a to kai labai, me zai sa ba za ka ci abincin ba? Sai ce ya azumi nake, yau Litinin ce. Ma'ana duk Litinin da Alhamis yana azumi, kuma yana azumin zai je ya fashi. Sai ce yanzu a wannan yanayi kuma kana azumin nafila? Sai ce ni fa duk abin da nake wallahi ina bar ma Allah kafar da zai gafarta mu. Kaga lawama kenan. Ta faru ga Sheikh Alhassan Sa'id, Allah ya ji kansa. Ta faru ga Malam Modi Abubakar da Sheikh Hamidu Dole kai, duk sun rasu, Allah ya ji kansu. Amma Salisu Imam Isa da shi a cikin motar yana nan da ransa, ku tambaye shi, limamin Isa Local Government, limamin babban masallaci Isa, da shi a motar yan fashi suka tare su. Sai suka ga Malam Modi da ƙaton rawani, Allah ya ji kansa. Suka ce sarki ko alƙali eh ko limami? Ya ce liman ne. Suka ce to liman, zo nan ka zauna. Suka ware shi daban. Suka ce bayan duk an karɓi handsets ɗin mutane, suka ce ya duba nashi. Aka kira su Malam Hamidu Dole kai na su Salisu Imam da 'yan kwamitin mu ne na shari'a wancan lokaci. Sai aka ce duk su ɗauki handsets ɗinsu. Aka ba shi makullin mota shi, aka ce ya zauna. Aka yi fashi aka kare. To abinda ban tunawa, sun ba shi kuɗi ko ba su ba shi, amma Malam Alhassan Sa'id har kuɗi sun ba shi, ya ban labari. Alhassan Sa'id Jos, Allah gafarta masa, har kuɗi suka bai, suka ce gafarta mala, ai mana addu'a Allah ya raba mu da wannan bakar ɗabi'a. Annafsu allawama, yana zargin kansa. To inda duk ka fara gane kurinka, ka fara gane aibinka, To ka kusa samun takhliya. To in ka kai ga ammara, mataki guda ya rake maka ka samu annafsul mutma'inna. Ya ayyatu annafsul mutma'inna, haka za a kira ka ranar alkiyama, irji'i, ko ranar mutuwa, ila rabbiki radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. To sadaka yan uwa, wannan aya da Allah ta'ala ke cewa kad aflaha man tazakka, kiran mu ne yake zuwa ga mu yi tazkiya, mu yi tarbiya, mu yi gyaran kawunan mu. Kuma ba mai buƙatar gyara kamar mu. Saboda me? Saboda zamanin mu cike yake da fitintinu. In rediyo ka buɗa, sai ka ji wani abin da Allah ya haramta. Kai kana magana rediyo ma ga tanan cikin aljihunmu. A masallaci muna music, muryoyin da Allah yake tsananin ƙiyayya da su, yake kyamar su, amma ga su aljihunmu. Kuma wayan nan ta hannunka a yau babu bala'in da baka iya jawo a cikinta. Kasratul fitan, kasratul mughrayat, kasratul shawaghil, wayanda suke nisanta mutum da Allah. Yau sau nawa ne aka ga mutum istaqimi ya koma muntakis? Limami ne fa ya koma kirista. An yi wannan a ƙasar nan. To ƙurewarta dai, akwai limamin da ya ja sallah a Ka'aba, daga baya ya dawo yana bin 'yan rawa da 'yan kiɗa. 'Yan rawa fa da sharholiya, intikas. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokaci zai zo wanda fitinu za su yawaita. Yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil. Mutum ya tashi da safe mumini ne, kafin yamma wani bala'i ya gitto, ya kafirta, ya lalace. Su wannan abubuwa suna sa mu tashi tsaye mai tarbiyya. Sannan tarbiyyar nan fa haƙƙin kowa ce, ba wanda zai yi maka tarbiyya, kai ne za ka yi makanka. Kana buƙatar da kanka ka yi tsaye, ka yi gyara. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu tambayar da ta rage ku yi mani, ya zan yi tarbiyyar kaina? Sai mu rufe mu ci gaba da karatu, ba sai mun ba da amsar wannan tambaya ba, ba sai mun ba da amsar ta ba ko? A tani tarbiyyar kaina nace, kuma ina faɗa ma kaina ne. Muna buƙatar mu san ya za mu yi mu tarbiyyantar da kanmu, mu rage waɗancan matsalolin da Ubangijinmu ya sanar da mu da su ya halicce mu. Akwai hanyoyi da yawa. Abu na farko, ka fara gano ina matsalar ka take. Bahaushe yana ce laifin kura 10, amma ban da ɗaukar waɗari. Hausawa yanzu ba su san waɗari ba, ko kun san waɗari? Malam Bello, accountant, sarkin alazai, menene waɗari? Baka san waɗari ba? Yaro kake, ambasadan sunna. Miya waɗari? Asha, Malam Bello. Eh? Hadda kai? To gaskiya Hausawa ku tashi ku gyara yaren ku. Don an fara hijacking ɗinsa. Eh, miya waɗari ka sani? Eh? Kun san mazari? Miya mazari? Yawa wanda ake kaɗami da shi. Kaɗa ko? Auduga. To in aka sai a yi mazari. To wannan da za a kitsa a jera shine waɗari. To kura tana iya satar nama, ba ta satar waɗari don ba harkar ta bace. To akwai laifin da an faɗa sai ka ce ni ba ni ciki. An ce malamai suna hasada, ni ce to na gode Allah ban shiga wannan kasuwar ba ne. Ban taɓa jin a raina don miwa ne shiga gaba ba. Kuma wallahi yana da iko ina sa kowa gaba, ni bai taɓa damuna ba. Amma fa ina da wasu matsalolin ba wannan ba. Kuma na san su, amma ba faɗa muku zan yi ba. Na dai faɗa muku wannan wallahi ba ni da ita. Wallahi ban taɓa ƙyashin wani ya ɗaukaka ba. Sawa'un ɓangaren ilimi ne, ko ɓangaren kuɗi ne, ko ɓangaren mulki ne, ko yin suna ne, ban taɓa jin don mewa ne shiga gaba garin, ban taɓa jin wannan ba. To shi kuma wani nan matsalarsa take. Wani fa duk inda ba shi allemin ba bai iya sallah wurin. Duk ƙungiyar da ba shi a ciyaman ba, to ta yi mai kaɗan.
Wannan cuta ce. Wani bai yadda da musharaka ba kwata-kwata. Don me zai yi kafaɗa da kafaɗa da wani? To ai annabin Allah ɗaya haka ne, shi ɗaya gaba ga kowa da kowa. Abin da nake so in ce a nan, kowa ya gano ina matsalarsa. Wannan shine mataki na farko na tarbiyya. In rowa gare ka, in ƙyashi gare ka, in ƙeta gare ka, wani shi babba abin da ke so ya ga an yi wani mugun abu ya ta dariya, cuta ce. In girman kai gare ka, in wulaƙantar da kai gare ka, don ita ma matsala ce. Don akwai girman kai, akwai girmama kai. Girmama kai abu ne mai kyau, wulaƙanta kai bala'i ne, kuma mai shi yana buƙatar tarbiyya, yana buƙatar ɗaukan mataki. Kenan abu na farko, kowa ya gano ina matsalarsa take. Kaga wannan ya nuna kenan matakin farko naka ne. Ni ya ka in faɗa maka ka gano, amma ni ai ban san matsalar ka ba. Kuma wani matsalolinsa a fili suke, wani nasa ɓoye suke. Amma balil insanu ala nafsihi basira, kowa ya san nasa aibi, kowa ya san inda matsalarsa take. Wanda da kansa yake faɗi ne dai matsala ta kuɗi, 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 kuɗi. Allah ya ji kan alhajin Kano ko? Yace Allah kake da kuɗi, Allah baka komai da kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi. Sheikh Abubakar Gumi ce kai roki Allah gafara, yace to Allah kai mana gafara. Sai dai duba malai yace ce Allah malam bai san Kano ba, Allah Kano ba ta sai da kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi. Mutane na ne ka san kullum sai na yi wasa da su. To wani shi matsalarsa mata, shi babu bala'i, babu inda Allah zai jarabce shi kamar a ce lalura ta hada da mace. Jami'a nake aiki, na san akwai irin waɗannan masu wannan matsalar. In dai mace za ta yi mai karuwanci karuwanci a ofis, ta riƙa maganganun batsa da shi, to ba ta faɗuwa. Amma in za ta sha toka, ta sa hijabi, ta sa niƙabi, to in ta rubuce ilimin duniyan nan sai ya kashe ta. Shi kuma nan matsalarsa take, na raunin sa yake. So kowa ya gano ina matsalarsa take. To sannan rayuwarka ka tuhumce ta. Babban abin da ke ja mana matsala shine yarda da kanmu, mu ɗauka cewa daidai muke, mu ɗauka cewa ibadar da muka yi mata isa. Ni yanzu nan alherin ma da nake ma mutane, wai anya kuwa mala'iku na da wurin rubuta min lada a takarda ta? Ai takarda ta ya kamata ce ta daidai da cika. Wani kuma ya kwana yana sallah ya fito, kai alhamdulillah, wai ku anya garin ne yanzu akwai wanda ya tsaye dare iri na? Shedan duk yana cikin hanyoyin da shedan ke gwada maka. Na saba wani lokaci a hotel in tashi in yi karatun Qur'ani, in karanta yazo 5, yazo 7 haka, sai kawai shedan ya sai mini, wai yanzu cikin ɗakunan nan na hotel akwai wanda irin karatun nan naka? Sai ce Allah ya la'ane ka bugu. Wannan da ya jefa maka shi virus ne wanda zai halaka maka aikin, ya lalata maka shi, ya bata maka ikhlas. To kakka yadda da kanka, kullum ka riƙa tuhumar kanka. Na uku, kar ka tilasta ma rayuwarka yi mata adalci, amma ka tilasta ma yi ma wasu adalci. Ma'ana, duk lokacin da haƙƙin wani ya shigo hannunka, yi tsaye ka kubuta daga gare shi, ka tabbatar da ka mai da haƙƙin nan saliman aminan ganiman. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Haƙƙi da kowa ya zo ga hannunka, ka tabbata ya koma masa lafiya lau. Amma kai haƙƙinka in ya faɗa hannun mutane, kar ka tilasta sai ya dawo gare ka. In kai haka ba za ka zauna lafiya ba. Duk wanda ya ce wallahi ni kowa bai isa ba, wawa, sarkin wawa yake ne. Ko a gidanka kace matarka sai ta baka dukkan haƙoƙinka, wallahi ba za ka ji daɗin rayuwa ba. To idan ka yi wannan, sai ka dawo waɗancan illoli da ka gano na kanka. Ila kai kasulun ne, kasala ta yi maka yawa, da ka bara sallah sai hamma. Ka ɗauki ƙur'ani sai ka tuna, ai ya kamata in diba WhatsApp, anya labarin nan na Facebook. Lokacin da kamata ka fara azkar, sai ka ci a lokacin VOA, Voice of America, ta fara labarai. Komai ya zai yana da lokacinsa. Inda rauninka yake, sai ka dawo nan ne za ka yi mujahada.
Ka hana ma rayuwarka abin da tana son shi don ka hore ta. Iyayenmu sun ba mu wani labari wanda ban gan shi a littafi ba, kila kuma akwai shi ne ban kai ga karatun ba. Cewa Mujaddidi Usmanu radiyallahu anhu wata rana ya ji yana sha'awar gasasshen nama, kuma yana kiwo. Sai ce je a kama tunkiya ko rago mai kyau mai mai a gasa. Aka gyara, aka feɗe, aka cire kayan ciki, sai aka yi masa tare ne. Kana ba san tare ne wanda za a bankare. Yanzu kuna bankare kaji, mu nan Sakkwato rago muke bankarewa, sai a ɗora shi rallayya, kuna gani a kewaye ko a yi tare ne, a babbaka masa wuta, sai ya riƙa mai yana darara. To idan kwaɗayi ya taso irin sai in ka gashi sai yawunka ya zuba. To sai aka gasa tare ne aka kawo masa, sai duba sai ce: "Ya nafsu, haza huwa walan ta'kulihi." Rai, ga abin da kike son nan, amma ba za a ci ba, an ƙi a ci ɗin. Ya ce a ji a yi sadaka. To kaga sai ka gwada maranka ina so amma ba zan taɓa ba. Wanda yake wannan shi su ne za ka ji an ce sun tsinci maƙudan kuɗi, sun nemi mai su sun bashi. Amma haɗamamme shi ba zai yi wannan ba, ba ba ka haɗamamme duk abin da ya zo halas da haram gangame ruge ne. To sai ka yi ta ƙoƙari ka an samma mutane haƙƙinsu daga kanka, amma ka hana kanka neman wato sai an baka haƙƙinka. Wani fa duk daga magana bai yafiya, ko faɗa masa sai ya rama. Wallahi rayuwa ba ta daɗi haka nan jama'a. Ana son mutum mai kau da kai. Akwai cikin magabata wanda ya ce kau da kai shine 9 cikin 10 na zaman lafiya. Mana duk wanda ya ce sai ya lura da duk wani kuskuren da aka yi masa, wani ko ga magana ka yi laifi sai ya maka gyara. To in ka ce kowa sai ka gano aibinsa, kowa sai ya yi maka daidai, kowa sai ya baka haƙƙinka, wani ya yi maka ba daidai ba sai zo ta guto ƙarya haka don ya kuɓuta, sai ka tada shi, to ai na riga na sani, sai ya ji kunya. To bayan wannan sai ka ɗebo asifatul hamida, sifofi na ƙwarai, sai ka yi ƙoƙari ka tattara ma kanka su. Daga cikin manyan abubuwan da za su taimakon tarbiyya akwai kiyaye farilla, akwai kammala ta da nafila. Babu tarbiyya ga mutumin da bai iya ba Allah haƙoƙinsa. Da lada ya ce hayya alal salah, hayya alal falah, sannan kake jin aikin da kake so kake buƙatar sa. Shi wani kafinta a cikin magabata in ya ɗaga hama zai buga kusa, ya ji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ce wannan kusa ba lokacin buga ta ya wuce. Ba zai bugi wannan kusar ba, sai ya aje hama, sai ya tafi zuwa alwala da sallah. Kai kuma lokacin da ake kiran as-salatu sannan kake ƙara tattakewa cikin bargo. To sai ka yi makanka tarbiyya, ka tilasta kanka duk abin da farali na Allah ne ka yi shi. Zakka wannan da aka ɗora ma mawadata, da aka isko wani wayo yake ma Allah, zai lissafa zai fitar da zakkar, amma sai ya sa ta cikin wani akawun ya ajiye. Idan ƙungiyar matasa ta unguwa ta zo, cikin wannan akawun za a ɗebo a basu. Idan gyaran masallaci ya tashi, cikin wannan akawun za a yi. Wai direban sama in ya haifu a nan zai ba shi kuɗin rago. Kaga ya ba Allah da hannun dama mai an shabinsa da me. To kullum ka yi ma zuciyarka wa'azi cewa akwai mutuwa, akwai komawa ga Allah. To sannan ka yawaita nafilfili. Ba abin da yake da tasiri wajen tarbiyya kamar yawan nafila. Nafilolin sallah, nafilolin sadaka, nafilolin magana, ma'ana magana mai daɗi, nafilolin azkar, nafilolin tilawa. Wato abin da ba wajibi ba ne a kanka amma ka yawaita, musamman zikirin Allah. Shine Allah ta'ala ke cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ba abin da nake so Kuma nake kusanta bawana da shi kamar abin da na ɗora masa wajibi. Sannan bayan wannan, wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawana ba zai gushe ba yana neman kusanta ta da nafiloli har sai na ƙaunace shi. Idan na ƙaunace shi, zan zamo jinsa, zan zamo ganinsa, zan zamo hannunsa da yake damƙa da shi, zan kare masa komai nasa, in hana shaiɗan samun rabo gare shi. To cikin zikiri kuma babu kamar istighfar. Babu abin da ke kore shaiɗan kamar istighfari. Gafala daga ambaton Allah, gafala daga istighfari, babu abin da ke sa shaiɗan ya samu sa'a kamar sa. Allah ya ce, wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya kauda kai daga ambaton Allah, za mu gwama shi da shaiɗan ya zama masa aboki. Saboda haka daga cikin manyan manyan abubuwan da ke taimakon shaiɗan a kanka ya ta sa ka saɓon Allah, akwai barin ambaton Allah. To sannan kullum ka yi ma kanka wa'azi, kar ka zauna kai baka muhasaba. In dare ka kashe wuta, ka keɓanta, ka yi nafila cikin duhu raka'a biyu, ka zauna bayan ka kai ta tunani, yanzu da mutuwa za ta zo min cikin daren nan, kuma tana iya zuwa, me zan ce ma Allah? Lokaci kaza da aka yi kaza, me na yi? Ya lamari na ya kasance a lokaci kaza? Da na shiga jarrabawa kaza, maki nawa nake tsammanin na samu? Akwai fa mutuwa, akwai kwanciyar kabari, akwai tambaya munkaran da nakiri, akwai azabar kabari, akwai tashin kiyama, akwai hisabi, akwai tsallakar siradi, akwai shan ruwa alkausar ga masu rabon mu kenan Allah ya so. Kai taimakan ka wazi. Sannan duk aikin da za ka yi, ka cire rabonka daga cikinsa. In sadaka ka tashi kaga cewa akwai rabon wani, ma'ana don wane ya gani ne mai da abin ka karka yi, bari sai an jima sadda babu shaidan ka yi ta. Idan kana son nafilfili kuma ga masallaci cike da jama'a, kuma gida ka yi abinka. Azumi wannan in so samu ne, duk da matarka ka tantance lokutan da kake azumi, ka cire rabonka bale rabon wani a cikin ibadarka. Shi yasa magabata in sun yi aiki suka ce, Allahumma la taj'al li ahadin min hadha al-amali ghayrika shay'an. Allah, wannan aikin da na yi, kar ka ba kowa rabo a cikinsa in ba kai kanka ba. Daga cikin abin da ke taimakon tarbiyya, mu rage kasala, mu rage yawan bacci, mu rage yawan cin abinci, mu rage yawan hutu, mu sa marayuwanmu haƙuri. Magana tarbiyya, ‘yan uwa, yawa gare ta sosai, kuma take da yawa. Amma tun da muna da wata sura nan gaba wadda ita ce jigon tarbiyya, to muna dakatawa a nan don mu kammala karatunmu na wannan sura. Ita ce wa shamsi wa duhaha, ko tana nan tafi. Me Allah ya ce a cikinta? Allah ramma, karanta mana ita. Wa shamsi wa duha, karanta mana, Allah ramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
Na'am.
والقمر إذا تلاها.
Na'am.
والنهار إذا جلاها.
Na'am.
والليل إذا يغشاها.
Na'am.
والسماء وما بناها.
Na'am.
والأرض وما طحاها.
Na'am.
ونفس وما سواها.
فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. غفر الله لأبويك. To idan mun zo nan sai mu ƙara bayani game da tarbiyya, saboda babu abin da muke buƙata ga yau kamar wannan. Kuma jama'a, ba muna maganar tarbiyya ne don mu ce wani baka da tarbiyya, a'a, don mu kanmu mu yi wa kanmu wa'azi. Abinda Muhammad Abu Hamid al-Ghazali a Ihya'uddin yake, Ihya Ulumuddin yake cewa, ashaddu a'da'ika hiya an-nafsu allati bayna jambayka. Duk makiyan da aka gare ka duniya ba su kai wannan da a cikin kirjinka ba, zuciyarka.
Saboda haka sai ka yi gyaranta. Shi yasa zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ati nafsi taqwa wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Kuma yana cewa a'udhu billahi wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Allah muna neman tsari daga sharrin kawunanmu. Kai kanka ka tuhumi kanka. Ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinik. To kaga duk irin wannan suna nuna cewa akwai buƙatar tarbiyya. Bari mu fassara ayoyin nan daman dai dake maudu'in su ne sai muka dan faɗaɗa, kuma na yi muku alƙawarin in Allah ya so nan gaba, saboda ina so mu yi sauka da sauri, ba zan koma bin wata sura in mata diddigi irin haka ba, saboda ina son mu tantance tafsirin kalmomin su kansu. Amma dai duk inda magana babba take irin wannan akwai buƙatar ƙarin haske, domin manufar Ƙur'ani ba kawai mu zo mu yi zaune a ja a fassara ba, a'a, mu yi aiki da abin da Ƙur'ani ke so ya koya mana. Haka ne ko ba haka? Allah ce kad aflaha man tazakka, haƙiƙa wanda ya tazkiya, ya yi tarbiyyar kansa, ya tsarkake rayuwarsa, ya kyautata aikinsa, ya kusanci ubangijinsa, to wannan ya yi riba. Wa zakara isma rabbahu, kuma wannan da ya ambaci ubangijinsa, fa salla, yayi sallah. Ashe da zikiri da sallah na cikin manya-manyan abubuwan da ke taimakawa ya tarbiyya. Wa zakara isma rabbih, ya ambaci sunan ubangijinsa. Haka ne ko ba haka? Ba haka nace faɗa zu? Wa zakara isma rabbih fa salla, ya ambaci sunan ubangijinsa kuma sai ya sallah. Sai Allah ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, matsalar ita ce kuna zaɓin rayuwar duniya. Wal akhiratu khairun wa abqa, alhalin lafira tafi alkhairi kuma tafi tabbata. Me yasa lahira tafi alheri? Saboda duk wani daɗin duniya ba daɗi ne kamili ba, babu daɗi cikakke a duniya. Ka duba kuɗi wani ya sa har bai san inda zai sa kansa da su ba, amma in ya fara tona maka bakan cikin da yake ciki, bal hiya daru bala'in wa imtihan farahuha wa sururuha la yaduman. Akwai ranar da tsayin ta fi shekara 50,000 na duniya, ashe duk sun fi duniya tsawo. To in aka kare aka wanke aka sha ruwan alkausar muka shige aljanna, to nan illa ma sha Allah. Allah ce inna hadha la fi suhufil ula, wannan wa'azin da muka yi muku cikin suratu Sabbi, to fa yana can cikin suhuful ula, cikin takaddun farko an yi irin wannan wa'azi, suhufu Ibrahim wa Musa, takardun da Allah ya ba Ibrahim, takardun da Allah ya ba Annabi Musa. Wannan ya nuna Alqur'ani sha kundum ne. Duk abin da aka karantar a littattafan na gaba Allah ya karantar da mu shi nan, amma nan yafi. Yasa Allah ta'ala ce wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa muhaiminan alayhi. Mun sauka maka littafin nan da gaskiya, sannan yana gaskata littattafai da suka gabace shi, sannan kuma yana shafe su. Haka duk wani littafin da ya gabace na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika ne ba mu buƙatar sa, domin akwai shi a nan, akwai abin da ya fi shi. Abin da babu a nan kuma to shafaffe ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce annabi al-ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, ba wannan ba cewa wa sanuyassiru wa nuyassiruka lil yusra. Addinin annabi sauƙi ne da shi. Saboda haka suhufu Ibrahim da suhufi Musa na cikin littafan da ya wajaba mu imani da su, amma bai wajaba mu bi su ba don an faɗa mana abin da ya manta. Ɗan adam kenan ya manta, sai ya je ce ibn umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, abin nan, wa alqa al alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Ya jiba da zai kama tsoron dan uwansa, ya ce ya akai ka bari suka yi shirka, me yasa baka bi ni ba? Hal alla tattabi'ani afa asaita amri? Qala ibn umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'ila wa lam tarqum. Da in watse su in bi ka, gara in tsaye haƙuri suna nan ɗauki in ka taho ka isar da sako ka gyara su bar shirka su koma ga tauhidi. Wannan shi zama maka muhimmancin al'umma ta zama kai haɗe. Allah ka yi mana muwafaka da makaranta bisa sawaba, Allah ka ba mu ladansa, da mai kuskure ko tutuɓe harshe Allah ka yi mana afuwa da gafara. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واعف عنا يا مولانا انك عفو كريم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما بقيتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.